Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ni kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku yi mana subscribing, ku danna mana liking da comment domin ci gaba da kawo muku. Bismillahirrahmanirrahim. Inzagi da Ansar suka nufi inda sauran bayi suke, suna tafe suna magana. Inzagi ya dubi Ansar ya ce, "Ina so ka yi mini wata alfarma guda ɗaya. In dai ka yi min ita, ni kuma zan taimaka maka kai da sauran mutanenku gaba ɗaya ku sami ‘'yanci a nan gaba." Sa'ad da Ansar ya ji wannan batu, sai mamaki ya kama shi. Ya ce, "Yanzu ni har ina da wata alfarma wacce za ka nema a wajena?" Inzagi ya numfasa ya ce, "Ƙwarai kuwa, akwai alfarma da kai kaɗai za ka iya min ita a cikin wannan duniyar. Ina so ka tursasa Sazina ta ba ni gurbi a cikin zuciyarta, duk da na san cewa ta tsane ni kamar yadda ta tsani mutuwarta, tunda ni ne na kashe mata mijinta. Amma abin da ba ta sani ba shi ne ni ina son ta ninkin dubun son da mijin nata ya yi mata. Kuma idan har ta aure ni, za ta sami arziki da daula irin wadda babu macen da ta taɓa samu a nahiyarku. Ka gaya mata cewa duk yadda take son mijin nan nata, bai kai yadda kai kake son sa ba a matsayinka na ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Shin ka yarda mu yi wa juna wannan alƙawari?" Sa'ad da Ansar ya ji wannan buƙata ta shugaban dakaru Inzagi, sai hankalinsa ya tashi, ya rasa amsar da zai ba shi, saboda a yanzu babu abin da yake so a duniya sama da ganin sun sami ‘'yanci shi da sauran jama'arsu. To amma ta yaya zai yi wa Inzagi alƙawarin tursasa Sazina ta so shi, alhalin ita Sazina babu wanda take so ya zama abokin rayuwarta face shi Ansar ɗin? Inda Inzagi ya san da hakan, da yaya zai ji? Inzagi ya dubi Ansar ya ce, "Ya na ji ka yi shiru ne, ba ka ba ni amsa ba, ko kuwa ba za ka iya yi mini wannan alfarmar ba ne?" Ansar ya gyaɗa kai ya ce, "Ka ba ni lokaci zan yi tunani kafin mu isa birninku na Zambil." Inzagi ya ce, "Shi kenan, maza maza ka ƙarasa wajen abokanka ku gana, domin nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu yi shiri domin barin wannan nahiyar taku." Ko da jin haka sai Ansar ya ƙarasa wajen ‘'yan uwansa bayi da gudu. Ai kuwa suna hango shi suka kama farin ciki. A wannan lokaci gaba ɗayansu suna zube a ƙasa a ɗaure cikin sarƙoƙi, duk da cewa an ba su abinci mai rai da lafiya sun ƙoshi, amma duk sun fara ramewa sakamakon wahalar da suka sha a baya ta ɗauri, yunwa da ƙishirwa. Suna hango Ansar sai abokanansa su uku suka miƙe tsaye cikin matuƙar murna, suka rungume shi suna ƙyaƙyata dariya da farin ciki. Sailuf shi ne abokin Ansar wanda suka fi shaƙuwa ainun, kuma shi ma Allah ya yi masa baiwa ta iya jifa da mashi, domin duk abin da ya saita da mashinsa, walau mutum ko dabba, sai ya same shi. Kuma yana da matuƙar zafin nama, amma kuma ba shi da ƙarfin gudu ko kaɗan. A lokacin da su Inzagi suka shigo cikin ƙauyensu suka afka musu, sai da Sailuf ya kashe kimanin dakarunsu guda 15. Har Kamzar ya make shi ya faɗi ƙasa, ya ɗaga takobi bisa zai sare shi, sai Inzagi ya ɗaga masa tsawa ya ce, "Ka manta ne sarki ya hana mu kashe matasan jarumai?"
Kai, ku kama shi ku jefa shi cikin bayi da muka kama. Nan take dakaru suka kama Sailuf suka sa masa sarƙoƙi a hannu da ƙafafunsa. Ansar da Sailuf suka sake rungume junansu suna murmushi tsawon ɗan lokaci. Ansar ya yi wa Sailuf raɗa a kunne ya ce, "Abokina, ina yi maka albishir da cewa ba za mu daɗe ba za mu sami 'yancinmu daga hannun waɗannan azzaluman mutanen." Sailuf ya yi wa Ansar raɗa ya ce, "Ni ba 'yancin ne ya dame ni ba, kawai so nake mu ɗauki fansar rayukan mutanenmu da suka kashe da dukiyoyinmu da suka kwashe." Sa'ad da Ansar ya ji wannan buri na Sailuf, sai hankalinsa ya tashi ya ce, "Abokina, ka bar wannan batun a yanzu sai nan gaba." Yana gama faɗin hakan sai ya janye jikinsa daga jikin nasa ya ci gaba da ganawa da sauran jama'ar tasu. Ɗaya bayan ɗaya suka yi ta rungume shi suna murna ganin yadda shi ba a sa masa sarƙa ba. Duk wannan abun da yake faruwa shugaban dakaru Inzagi na tsaye a gefe ɗaya yana kallon abin da yake faruwa yana murmushi saboda abin yana burge shi kuma yana tuno masa da rayuwarsa ta da lokacin da shi ma yake matsayin bawa. Yana cikin kallon nan nasu ne Kamzar ya zo gare shi ya risina ya kwashi gaisuwa sannan ya ce, "An gama shirin ci gaba da safiya, amma ina da shawara ya shugabana Inzagi." Ya dube shi ya ce, "Wace shawara da kai?" Kamzar ya ce, "Zai fi kyau ka sa a sa wa wannan yaron Ansar sarƙa a hannayensa da ƙafafuwansa a yayin da za mu ci gaba da tafiya, saboda ina ji zai iya shirya yunƙuri na guduwa tare da waɗansu daga cikin abokansa, saboda idan ka lura a yanzu da yake ganawa da su kamar ya yi musu maganganu cikin raɗa." Inzagi ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Wannan yaron Ansar yana da babban buri a cikin zuciyarsa wanda ya fi na guduwa daga gare mu, kuma kai ka san muhimmancin mu kai shi wajen Gimbiya Sadarina, domin idan ta same shi ba ƙaramar ɗaukaka za mu ƙara samu ba a masarauta. Bugu da ƙari ina mai ja maka kunne a kan wannan yaron saboda na fuskanci kana so ka huce fushin yayyensa a kansa. To ka sani idan na kama ka da laifi na yunƙurin cutar da shi ba zan ɗaga maka ƙafa ba, saboda ni ma sai da taimakon sa ne zan iya samun yarda waccan sarauniyar kyawawa Sazina. Maza ka je ka kwance mata sarƙoƙin jikinta kuma a kai ta cikin tanti kuyangi su yi mata wanka da kwalliya, a ba ta 'yancin miƙe ƙafafunta a cikin wannan sansani kafin a gama shirin tafiya." Cikin mamaki Kamzar ya ce, "Ya shugabana, ba ka tunanin cewa yin hakan yana da haɗari? Shin ka manta ne cewa ita ma Sazina jaruma ce? Za ta iya yunƙuri na guduwa ko cutar da jama'armu? Sai a sa ido a kanta idan ana tunanin hakan." Inzagi na gama faɗin hakan sai ya juya ya nufi cikin tentinsa. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu kuma na subscribing, ku danna mana liking da comment domin ci gaba da kawo muku. Mun gode.